Na ayyuka, na tara ayyuka da na gasa cikin ayyuka nagari, ɗan uwa musulmi. Allah ce: "Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun." Game da ayyuka nagari, wannan abun shi ya kamata a rinka gasa a cikin, ɗan uwa musulmi. Ba ka son kowa ya ɗira ka cikin wannan lamarin. Kana ɗan uwa musulmi, kullum kana ba da ƙoƙari kaga ka ɗira kowa. To Allah subhanahu wataala ya ce dan wannan abun ya samar da mu, wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Game da ayyuka nagari, anan ya kamata mu rinka riga riga, ɗan uwa musulmi, mu ga mun ɗara kowa. Kuma ranar ƙarshe rana ce wanda za a yi tonan asiri, babu abin da zai ɓoyi, ɗan uwa musulmi. Kaga ayyukanmu wanda muke a nan ba, gabaki ɗaya Allah sai ya bayyana su ga kowa. Sai kowa ya ga sallarka, sai kowa ya ga karatun alƙur'aninka, sai kowa ya ga ibadanka. Don haka Allah ya kira wannan ranan ranar tonan asiri. Wanda lamarinsa ya kyau, Allah ya ce zai ɗaga lamarinsa, zai ɗaga mi littafinsa, ya rinka nuna ma mutane: "Ha'umu iqra'u kitabiya." Ranar ƙarshe rana ce ta tonan asiri. Kakkaɓa ta makanka lokaci, ɗan uwa musulmi. Wallahi yanzu sukuwan da ake, ɗan uwa musulmi, sukuwa ce ta fitar hankali. Ƙura kuma ya lulluɓe mu gabaki ɗaya. Wallahi ka ji tsoron ranan da ƙuran nan zai lafa, ɗan uwa musulmi, a yi walƙiya a ga kowa, ɗan uwa musulmi. Kuma mu sani tushen alheri, ɗan uwa musulmi, shine abin da ƙur'ani yake karantar da shi, ma'ana ilimin shari'a. Ba salaha, ba gyaruwa, ɗan uwa musulmi, ga ƙasa, ga al'umma ga baki ɗaya, sai da karantarwar ilimin addini. Allah subhanahu wataala wanda ya samar da kai ya fi kowa jin tausayin ka, ɗan uwa musulmi. Don haka ya ɗora ka akan mahuta in dai kana tausayin kanka. Allah ya ce: "Inna hazal qur'an yahdi lillati hiya aqwam." Wannan alqur'anin yana ɗora musulmi ne akan mafita, akan abin da zai ba su cin nasara, ma damar musulmi sun yi mi aiki da mi wasiyyan da Allah subhanahu wataala ya ce da su. Da haka, ɗan uwa musulmi, ita wannan duniyar guri ne na mi na gasa, amma ga ayyuka na gari. Ranar ƙarshe tonan asiri ne. Musamman yanzu yanayin da muke ciki, ɗan uwa musulmi, yanayin da muka tsinci kanmu a ciki, wani yanayi, ɗan uwa musulmi, wanda in baka yi hattara ba, yanda kalma ɗaya ta shigar da kai musulunci ba, haka kalma ɗaya za ta fitar da kai daga cikin musulunci. Allah ya ce: "Walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim." Allah ya ce a zamanin sahabbai akwai waɗanda suka furta kalma guda ɗaya daga bakinsu, kuma Allah ya ce suka kafirce ma Allah, suka zamanto baƙaƙen arna bayan musuluncinsu a dalilin kalma guda ɗaya. To wallahi kai hattara. Yau gwagwarmayan da ake ciki, ɗan uwa musulmi, tsakanin ƙasashenmu na musulmi da ƙasashen arna, musulmi in baka hankara ba, zaka wayi gari mumuni, kamun kamar ta ka zama baƙin arne har ga Allah subhanahu wataala. Dan kalma ɗai idan ka faɗa na goyon bayan arna akan musulmi ko akan ƙasar mu ta Nijar, ɗan uwa musulmi, wallahi har ga Allah ka zubar da musuluncinka. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul yahuda wan nasara awliya, ba'dhum awliya'u ba'd." Allah ya ce: "Wa man yatawallahum," duk wanda zai goyi bayan su, sawa'an da kalma guda ko da niyyarsa a zuciya yana son su samu dama akan mu, su ci nasara akan mu ba, Allah ce: "Fa innahu minhum," dan uwansu na. Allah ce: "Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin." Kuma Allah ce: "Fatara allazina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa'asa Allah an ya'ti bil fath aw amrin min 'indi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin." Da haka 'yan uwa musulmi, mu yi hattara game da wa'annan lamuran, kuma haka mu rinka bin wasiyar Allah, ɗan uwa musulmi, matakan da Allah ya ce abi, dan ba wanda yake tausayin mu kamar Allah. Mu bi wannan matakan in muna son mu ci nasara, ɗan uwa musulmi. Mataki na farko, ɗan uwa musulmi.